Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Ƙasar Iran ta ci gaba da ruwan makamai masu linzami wasu yankunan Isra'ila daren jiya, inda rahotanni suka tabbatar da mutuwar mutane akalla 12 tare da raunata sama da 100, yayin da Isra'ila ma ta ci gaba da kai hare-hare Tehran da kewaye. A Najeriya, gwamnatin jihar Benue ta tabbatar da mutuwar mutane 45 sakamakon harin 'yan bindiga a ƙauyen Yelwata, sai dai mazauna garin sun ce adadin ya fi 100. Adadin waɗanda suka mutu a kifewar kwale-kwale a Demokradiyyar Congo kuwa ya haura mutum 60. Ga labaran bi da bi. Ƙasar Iran ta ci gaba da ruwan makamai masu linzami wasu yankunan Isra'ila da yammacin Lahadi, yayin da Isra'ila ma ta ci gaba da kai hare-hare kan cibiyoyin soji a Tehran. Hukumomi a Isra'ilan sun tabbatar da mutuwar akalla mutane 12 tare da raunata sama da 130 a harin da Iran ɗin ta kai daren jiya, musamman kan wata matatar mai. Kafar talabijin ta gwamnatin Iran ta ce makamai masu linzami kimanin 100 Jamhuriyar Musulunci ta harba kan Isra'ila, musamman biranen Tel Aviv da kuma Haifa, yayin da kamfanin dillancin labaran ƙasar ya ce hare-haren sun cimma burinsu, yayin da rahotanni ke cewa mayaƙan Huti su ma na Yaman sun yi ruwan makamai kan Isra'ilan. A ɓangare ɗaya, ma'aikatan tsaron Isra'ila ta ce ta kai hari kan cibiyar man fetur ta Shahran da ke birnin Tehran da kuma shelkwatan tsaron Iran. Sai dai Iran ɗin ta ce komai na tafiya daidai kamar yadda ya kamata a cibiyar manta. A halin da ake ciki, Amurka ta gargaɗi Iran ɗin kan kai hari kan muradunta, yayin da ƙasashe na Jamus da Faransa da Birtaniya suka yi tayin tattaunawa kan nukiliyar Iran. 'Yan sanda a jihar Minnesota ta Amurka sun ce sun haɗa kai da hukumar FBI wajen ci gaba da farautar ɗan bindiga daɗin da ya harbe wata 'yar majalisar dokokin jihar tare da mijinta. Mutumin mai shekaru 57 wanda aka bayyana a matsayin jami'in ɗan sanda ya harbe Melissa da Mark Hortman da sanyin safiyar jiya Asabar. Rotonni sun ce ɗan bindigar ya raunata wani ɗan majalisa da mai ɗakinsa duk daga jam'iyyar Democrat a harin da gwamnan jihar Tim Walz ya bayyana a matsayin mai nasaba da siyasa. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce lamarin ba abin lamunta ba ne a ƙasar. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na RFI. Gwamnan jihar Benue da ke tsakiyar Najeriya, ko kuwa gwamnati ta tabbatar da mutuwar mutane 45 a ƙauyen Yelwata da ke jihar sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai da safiyar jiya Asabar. Kakakin ofishin gwamnan jihar Tasu Kula ya tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na AP cewa jami'an gwamnati jihar da kwamishinan 'yan sanda sun ziyarci ƙauyen, inda suka tabbatar da mutuwar mutane 45 a harin da ya danganta da kabilanci. Sai dai mazauna yankin da dama sun shaida wa AFP cewa suna fargabar fa mutane da suka mutu sun haura 100. Wani mazaunin garin mai suna Amine Lepahir ya shaida wa AFP lamarin akwai tada hankali, la'akari da cewa mutane da yawa sun mutu tare da ƙona gidaje. A ƙasar Mali, yayin da rahotanni ke cewa ƙura ta lafa a arewacin ƙasar bayan ƙazamin faɗa da aka gwabza a ranar Juma'a tsakanin sojojin ƙasar da ƙawayensu na hayar Rasha wato da kuma 'yan tawayen Abzinawa. Ƙungiyar 'yan tawayen ta yi ikirarin ƙaddamar da hare-hare a arewacin ƙasar, ta sanar da harbo wani jirgin ƙawancen sojin a Gawo, yayin da hukumomi ke cewa hatsarin jirgin ya yi wato na soji. Hukumomin sojin dai sun ce jirgin yaƙin da matukansa 'yan asalin ƙasar Rasha ya faɗo ne sannan ya kuma ya kama da wuta a kusa da filin jirgin saman Gawo, babban birnin arewacin ƙasar Mali, hatsarin da suka danganta da sauyin yanayi. Sai dai kakakin ƙungiyar 'yan tawayen Mohammed El Maulud Ramadan cikin wata sanarwa ya ce sam mayaƙan ne suka harbo shi. To, jami'an agaji a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun sake gano ƙarin gawarwaki 26 jiya Asabar bayan wani mummunan hatsarin kwale-kwale a arewa maso yammacin ƙasar wanda ya kawo adadin waɗanda suka mutu zuwa sama da 60.
Hukumomi sun bayyana mutuwar mutane 40 lokacin da kwale-kwale ɗauke da masu zuwa jana'iza ya nutse a tafkin Tambu da ke lardin Equateur a ranar Laraba. Sai dai jami'in yankin Dieu Merci Akula ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa sake tsamo gawarwakin mutane 26 a yankin Bikoro a jiya Asabar. Ya ƙara da cewa jami'an ƙungiyar agaji ta Red Cross suna aiki tare da jami'an ƙananan hukumomi wajen ci gaba da neman gawarwaki da kuma jana'izar waɗanda aka tsamo.